Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri, tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai, baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai, baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai.
Mudi, ina to in tambaye ka. Kar kai min taurin kai, ka tsaya ka tola ne na tambaye ka. Ka tabbata ba wanda ya biyo ka, ka daina ba na ton ka.
Wallahi ba wanda ya biyo ni. Ai kana bani umarni na da gudu na je na ɗauko maka.
Kana na baka umarni ka
Da gudu wallahi.
Ba da akwai. Wa wannan obuta, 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 obuta. Ba la ba kaga kai hukuma ne, ni ma hukuma ne. Ne to gaban kula mene na ba ne komanda Da
To toshe ka.
Kai ne Isa Mato. Ina za mu samu Shalele da Alhaji?
Wallahi ranka daɗe ban sani ba.
Kai, wallahi wallahi ƙarya yake ranka ya daɗe. Ka san da za a same shi. To yake wannan cikin masifa.
Wallahi Gishiri, tsakanin da kai sai dai in ce ma Allah ya isa, ka cuce ni. Ina can ina zaman lafiya na, ka zo ka sani a cikin kes.
Kai.
Wallahi kuma sai ka ga abin da zai same ka, bar a gama.
Kashe ni za kai? A gaban
Kuna nan gabana.
Kashe ni za kai? Kai baka jin shayin faɗin magana a gaban hukuma?
Officers. Kuma da sosai.
Tashi mu je.
A'a, shi ba za a tafi da shi ba.
Dukan mu ne yayi.
Ku tafi muna.
Kai ne mai bakin magana.
Hello, Inspector. Yeah. Wannan shalilan da kace ka kama ba shine real shalilan ba. Saboda ma'aikatan mu yanzu yanzu nan sun yi artabu da shi kuma ya gudu ya bar su. For real, for real. Yes. Okay. Thank you very much. Take care.
Gishiri, gishiri, baka dai, baka dai, gishiri, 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 zai je birni. Yake jin maganar iyayensa.
Gishiri.
Wai me? A'a.
Ka duba girman Allah da annabinsa, ka taimaka ka rage min lemun nan da buredin. Wallahi yunwa nake ji kamar zan mutu. Dan Allah Gishiri, ka taimaka.
Mato, wallahi bari ka ji na gaya ma. Ba da ban haƙƙin rai ba ko Allah sai na makure ma wuya, wallahi ka mutu a cikin nan. In ya so a ƙara min waranti.
Haba Gishiri, ka taimaka min, kai fa dan uwana ne musulmi fa, dan Allah wallahi yunwa nake ji, Gishiri.
Au, au ban gaya ma ba? Ani za ma zama da ni ka riski bala'i wallahi. Ai in dai masifa ce yanzu ka fara gani.
Gishiri, ina fara sauran amfani a wajen ka fa.
Kai da Allah, wani amfani kake da shi a guri na?
Kana ji na?
Eh.
Akwai wata gwal da aka sato na wata hajiya, kuma an kashe ɓarawan, an birne shi a wani kango, kuma babu wanda ya san inda aka birne wannan gwal ɗin sai ni. Kana ji na? Ni ne kaɗai na ga wajen da aka birne wannan gwal ɗin. Ina shirin in tashi daga wajen sana'ata ne in je wajen, kawai sai kuka zo da inspector aka kama ni. To kaga kuwa idan ka kula da ni a cikin cell ɗin nan, idan muka tashi daga nan, da ni da kai za mu je mu haƙo wannan gwal ɗin. Kaga tare za mu raba daidai kenan.
Haba Isa Mato, ani na fi so ba wai zance in sha wannan riƙe. Ai, ka cika ƙoshi kaji, saboda in aka min ma abinci na na rana, za ka abin nan. Ka cika ka sha hankali sha, ya sha a hankali ka nutsu. Isa Mato nutsu sosai. Yawwa, nutsu sosai sha. Yawwa. Ya ranka ya daɗe, fiye wata muke buƙata. Bari ya kawo fiye wata. Ranka ya daɗe, fiye wata. Ko ba kowa ne kan kanta.
Sannu.
Cikina.
Yanzu yaya dan Allah ya zami kaga jikin nata tsanani yake karawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je na ji ana sallama.
Na kowa.
Baka ne.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanwar mu ce take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kuwa. Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyarmu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi nan har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Ƙwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai ciciciko ta, ciciciko ta, ciciciko ta mu tafi.
To.
Ai za ku ga ikon Allah. Bismillah. Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Sannu.
Yaya, Anti Shukura, ina ne nan kuka kawo ni?
A'a, Hadi Ja'ira.
Yaya ka mata bayani da bakinka.
Ai shine zan gaya mata nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulcer kowace iri ce. In dai ulcer ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ke.
Ya kike ji yanzu jikin naki?
Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulcer. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulcer ba. Sha Allah, wai ina maganin yake? A bani in ƙara.
Ka ji dai? Dan da kakka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ƙwalsa wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa, lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ƙwalsa bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ƙwalsa wanda za ta ƙone ka rabu da ƙwalsa tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shahi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ƙwalsa, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan maka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ƙwalsa kowace iri, insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano, muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina, kama daga yankin Funtuwa, muna akan titin kasuwar mata nan kwanan Muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma tun da kes ɗin nan ya zo ƙarshe, tun inda aka kamo Shalele.
Ai ba ma Shalele kaɗai ba. Wannan babban criminal ɗin, wannan alhajin Allah, ai shine babban ɗan yahoo. Duk shine yasa ku a wannan matsalar. Insha Allah, ai tunda an kusa kama Shalele, shi ma ya kusa shigowa hannu.
Ai shine babban ɗan yahoo tsinanne. Ah.
To, alhamdulillah. Ni dai na ji daɗi a wannan kes ɗin tunda ka ce an kusa samu an kama Shalele. Ka ga aka kama Shalele mu za mu yi furi kenan.
Eh, insha Allah. Ana kama Shalele shikenan.
Gaskiya yaron nan ƙoƙarin da kai mun nagode, Allah ya saka ma da alheri.
Karan lacin. Haka kake da bakin magana, ni da Kabiru wanda ka samu ka gudu daga gidana ka koma gidansa, miliyan 2.5 muka kashe domin karɓo ka. Kai har zaka wani ce min wani nama ƙoƙari, to bari in gaya ma, ai zaka fito. Zaka fito ka same to ko da na yi belin ka, ka sani da sharaɗu.
Inna lillahi wa
Wallahi babu kai ba kwanciya akan katifa, a duwatsu zaka koma bacci.
Wallahi na yadda wallahi.
Ba kai ba cin nama.
Na yadda wallahi, ni in dai za a fitar da ni daga nan wallahi ba abin da ba zan ba.
Kuma kullum sai ka yi wanke-wanke.
Ni dai na gode kuma na ɗauka duk dokar da ka kafa, na yadda wallahi zan bi. Amma a cikin miliyan 2n nan na ce ba ɗan wani abu da ya ragu wanda a masa a'a.
Ragowa, ragowa, ni za ka gaya wa
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Za ka ga ragowa, eh akwai.
A haka na ce ba wani abu da ya ragu.
Nan ba a rigima.
Wanda zan ɗan yi amfani kafin na fito.
Za ka fito, za ka ga ragowa.
Yanzu me gari ya waya, gashi yau kuma ya shigo birni, babu dangin iya ba na baba, gashi ba.
Honey, ya ake ciki game da batun kes ɗin Gishiri? Shin an samu nasarar kamo shalilan da ake nema kuwa?
Wallahi dai har yanzu shiru. Amma mun yi magana da ɗan sandan da yake kan kes ɗin, ya ce har ƙauyensu ya je ya sani, wani ƙauye ko Rimin waye. Don haka ma ya je ya gano inda suke a ƙauyen, sun ya je ya ga suna wai biki, bikin abokinsa. Eh, ya ce min ya bani tabbacin nan da awa 2 za a samu ram a rafke shi a kawo shi.
A hakan ya yi daidai gaskiya. Sai ku san matakin da za ku ɗauka a kan shi wannan karan yadda ba zai sake jawo muku wata fitinar ba.
Eh, wannan ba matsala ba ne, mun riga mun yi magana da Kabir. Gaskiya da muddin ya dawo mu za mu san yadda za mu yi da shi. Saboda gaskiya abubuwan nan ba za su yi ta faruwa ba, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi na uku. So za mu yi maganin shi, ba matsala.
Gaskiya.
Ok, to shikenan, ni zan je.
Ok, to sai ka dawo.
Alright.
Allah ya tsare.
Amin.
Ku je ku yi ta ƙulla tufkakku, ni kuma ina daga nan ina sa ana warware min ita.
Yalla bai, yalla bai, dan Allah ka biyo, Gishiri ne fa. Gishiri ne yake ma magana, yalla bai.
Baka dai, baka dai.
Yalla bai.
Eh, yalla bai. Kai yalla bai. Hawa ya kace wasu ka tsare awakai, magana ko nake maka. Na ce gishiri ne. Shi kenan, ba komai tunda ka ƙi kula ni. Ka gane Isa Mato? Ya ka ji yau da aka yi. Isa Mato, a gobe muna zuwa kotu, na san mun yi firi. Ba inda za mu zarce sai gurin da ɓarawon nan ya binne gwal ɗin nan. Nan za mu je. Kawai mu haƙo, ka san kenan.
Kana ji na gishiri? Ni dai fata na Allah ya sa gobe a kamo Shalele. Wallahi in ne mun je kotu babu Shalele, wallahi alƙali gidan kaso zai tura mu.
Kai, Isa Mato, bakin ka ya sari ɗanyen kashi. Wai kai me yasa bakin ka baya faɗa alheri ne?
To ai gaskiya nake gaya maka ai.
To kamar ya?
A'a.
Ha ba da Allah, kawai ka share gobe wallahi tallahi muna fita kawai shikenan mun yi arziki. Ko ba haka ba?
To Allah ya sa.
Ka san me za a yi? Ni anya ba zan bar tarihi ba, zan rubuta gishiri a jikin gari na sunayen kowa ga hinan laka lakata tama ga hinan su wannan mumini mai jakai. Yalla bai, ba wani abu wallahi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam, sannu da zuwa mai gida.
Amarya, amarya, akwai ki da ƙoƙari. Masha Allah.
An da lafiya.
Lafiya kalau. Ki ci kin haɗa lemon kenan.
Ai wallahi ina sauri dama in haɗa domin samun farin cikin ka.
To masha Allah. Kashe ni zaki?
Na shiga uku. Mai gida, ya za in kashe ka?
Sake kashe ni?
Yaya? Me yake faruwa ne?
Guba ta zuba min a cikin lemu.
Guba?
A'a wallahi ba guba ba ne, lemu ne na jiƙa na bashi, shine ya mare ni.
Lemo? Wane irin lemo ne? Guba.
Na shiga uku.
Ashe kai ma ka ji abin da ya ji kenan.
Wannan wani irin lemo ne?
Wallahi shagon Shaka Tafi ne na aika a siyo min na jiƙa na bashi.
Shaka Tafi? Ni fa in ce, kun manta da katafaren kantin Rahama Enterprises wanda suke da nau'ikan kowanne lemuka, amma kuka tafi wani kantin Shaka Tafi? To ai ga irin ta nan. A banza kin zo kin sha mari.
Tabbas, katafaren kamfanin Rahama Enterprises na ba ku tabbacin samun ingantattun kayan lemuka dangin su Tiyara, Foster Class, Fresh da kuma sauransu.
Da kuma Hasbatin, ɗan tsami, Sweetener, Sodium, Dinja, hada ma kayan kunun aya.
Muna ba da sarin kayan lemo dangin su Fresh, Tiara, Pasta Clark, Baby Miss, Nice.
Muna da hodar cincin da biredi da yis har da makala.
Bugu da ƙari, mukan yi delivery jihohi, ƙasashe domin sauƙaƙa muku.
Muna ba da sari har da masu siyan ɗaiɗai a shagunan mu da ke gurare kamar haka.
Shago mai namba 17, kasuwar Rimi, 'yan nama.
Da shago mai namba 14, Shahuci, Tasha.
Da shago mai namba 17, Shahuci Tasha.
Da kuma shago mai namba 11, Shahuci Tasha da ke kallon katangar asibitin Murtala.
Ma muna wa kwastomomin mu godiya musamman na jihar Kano da jihohin Najeriya baki ɗaya. Hada kwastomominmu na ƙetare kamar su Nijar, Kamaru, Chadi, Togo da sauransu haka.
Mun gode.
Isa Mato, wallahi da aka kai ni kurkuku ko na rantse da Allah ni a lissafin da na gwaran zama biri kawai. Ne rayuwata akan bishiya in samu shaƙar iskar yanci wallahi.
Da Allah malam gafara can, ni da in je gidan bursin wallahi gwara in je gidan sarki in yi mai dokuna hidima ina kwashe kajinsu. Allah ya kyauta.
Mato, Mato, wallahi Allah dai ban yi arziki a birni ba. Na rantse da Allah kawai ƙasar waje zan fita. Nake ji ma a can arziki na yake.
A ina ka ga hanyar fita? Ka mance da gobe alkali zai sa a kai mu gidan tsaro?
Eh? Eh, a ni ne Gishiri ne. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tsinanne. Kaga fari ta ya sha wani gemu dan banza ya tarin gashi. Ai shi ke. Yalla bai, to yanzu za a sake mu tunda kaga an kawo shi.
Shut up!
Ya ne shut up? I said you.
Kabir, an samu matsala. Wato ka san me yake faruwa? Inspector ne ya kira ni. Yake ce mun fa an je za a kama Shalele fa. Shi da kansa suka je. Amma kamar wani ya mai waya ya gaya mai wallahi Shalele ya gudu ba a kama shi ba. Ni ma abin da yake bani mamaki kenan. Saboda duk yanda aka yi tabbas akwai wanda yake bibiya na ko ni ko kuma akwai wanda yake bibiyan inspector. Ah, to menene a ciki? Ai na sa ana ta yin addu'a. Insha Allah Gishiri sai yayi free kuma sai mun kashe kes ɗin nan. To ba matsala, shikenan. Sai an jima.
Yanzu me gari ya waya, gashi yau kuma ya shigo birni. Babu dangin iya ba na baba, gashi ba sana'a yake ba. Duk abin da ya zo ya raɓa, matsala ta zo ta kenan wacce ba a san ƙarshen ta ba. Jini mu albarkar iyaye.
Honey, ya kamata ka cire damuwar Gishiri a cikin rayuwarka. Wallahi a 'yan kwanakin nan duk ka rame. Ya kamata ka fahimci cewa Gishiri fa ba alkhairi ba ne cikin rayuwarka.
Kullum nakan gaya miki cewa ko ki faɗi alheri ko ki shiru. Yanzu wannan wace irin magana ce ki dube ni ki ce wa ɗan uwana ba alheri ba ne a rayuwata? Kowa fa da jarabawarsa. Ai irin waɗannan kalaman sai su sa in yi zargi cewa ko ma a ce da hannunki a cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa da Gishiri. Haba honey.
Saboda na faɗi gaskiya akan ɗan uwanka, ai magana ake ta halinsa. Shi ne za ka kalle ni, ka jefe ni da wannan magana ka ce kana zargina da hannuna a cikin abin da ya faru da shi? To shi kenan.
Allah ya kyauta. Amma gaskiya ya kamata ki canja hali. Bahaushe ya ce baki shi kan yanka wuya.
Baka dai gishiri, gishiri, gishiri zai je birni. Gishiri, gishiri, gishiri sai ka yi kuɗi. Gishiri sai ka yi kuɗi. Gishiri, gishiri, gishiri. Baka dai, baka dai. Gishiri, gishiri.
Wayo! Hajjaji. Lala.
Albishirinka.
Wallahi Hajiya Goro fari ta samu kenan.
Kai dai Shalele ya samu damar kubutowa daga hannun inspector. Gobe uwar haka an yanke ma Gishiri hukuncin shekara 1 a gidan yari. Sai hamdala kai dai ina cikin farin ciki.
Ka wallahi Allah alhamdulillah. Wallahi Hajiya ba ki yadda zuciyata ta wanke ba. Wallahi kin ga mun yadda ƙwallon mangwaro mun huta da kuda ko.
Haba ɗan Sakwato, ai na fi ka farin ciki saboda na fuskanci cewa yadda mai gidan nan yake ƙaunar Gishiri, wata rana sai ya raba gidan nan gida biyu ya ba shi rabi.
Wallahi Hajiya ƙwarai kuwa, wallahi batun gana haka yake, wallahi kawar da Gishiri cikin duniya ga wallahi shi na farin cikin ki. Ko Hajjaju, wallahi batun gana na tuna. Kin ce za ki min wani babban alkhairi wallahi saboda kawar da minahikin Allah gada ne miki.
Au haka ne fa, wallahi ka ga na manta, amma jira ni ina zuwa.
To Hajjaji, to Hajjaji. Allah la ilaha illa Allah Allah la ka. Wallahi ni yau batun gana wallahi shin mun daɗi. Kai wallahi Allah ya sa in ya te gaban alƙali a sa shi cikin ɓarayi a harba ɗan iska. Kai wallahi saboda azabar da bawan Allah gashi ban wallahi mun sha azaba. Kai ni ko gishirin miya ma ban so wallahi saboda sunan shi.
Dole ce da mijinki baba. Allah wallahi. Allah.
Na ga kai ba ubansu ba ne. Sai mugun hali da mugun tanadi.
Yanda fuskar ki take haka zuciyar ki take?
Dawo hanya, ku daina cin wannan kuɗin wallahi.
To ke ina halak ɗin da kika tara, kawo mu ci.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Me yasa ba ku da da'a ne?
Ba na sa a dinka samun baki a irin wannan, my love.
Sai ku ta addu'a Allah ya baku maza na gari, sai Allah ya turo muku wulaƙanta mu ƴaƴan banza.
Fila, sabon shiri mai dogon zango.
Wai lafiya?
Lafiya ma kike tambaya ta? To yanzu zaki gani.
Kai ne wanda ya mari mahaifiyata?
Ya nake ganin hawaye a fuskar ki?
Ba hawaye ba ne na bakin ciki.
Ba na ce kan na sake ganin ka ba sai ka canja?
Ya haka?
Kai ta fifita jaki akan mu.
Ko dai Jamila yake nufi ta gidan baba mai faskare, dan dai gaskiya ita ta dace da shi ba ni ba.
Ba mai neman sadaka ba ne ba ki taho, kar ya goga miki tsiya.
Sai ni ilime jaki wallahi.
Ni ce nake ƙaunar ka kuma ni ce zan zauna da kai.
Dole zan miki uzuri.
Aurenka da yarinyar nan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na kasa hakura da ita ne.
Ya za a ka dinga nema a cikin nema?
Menene ya zafi haka? Kawai dan na ce ina son.
Kamfanin Storyline Global Limited shirin nasu ne.
Oga Sa'idu shine.
Marin shi fa ta yi.
Ko za ki rama masa ne?
Eh, zan rama masa.
Jaki na aka taɓa ma dukan mutum nake baranta na ɗan uwana. Dar yadda za ta ga wutan nefa idan ta wallahi.
Zuciyata ta amince da wannan tsarin naka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Namiji maciji ne, jikinsa kyakkyawa dafinsa mummuna.
Ya ishe ki haka, Asiya.
Yau ni kake wa tsawa, Fesal?
Ina jin muka haɗa shi dukan da zan masa Allah zai iya rasa.
Labari da tsarawa Abba Harara.
Dan Allah dan Annabi ki fita a sabgata dan Allah.
Wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ni na san ba zan iya ba. Haka dai kake gani kai.
Kai ni baka tambaya abokan babanka tarihi na. Idan na tashi na wata wurin a gidan nan baya iya kwantar da ni wallahi.
Wallahi ba wanda ya isa ya taɓa ki.
An kori jakin naka, jakin ka din banza, jakin ka din wofi.
Saboda haka ina ganin yanzu lokaci yayi.
Idan kana son ta da gaske, to ka je ka nemo kuɗi. Da magana ake ta 'yan canji.
Kawai sai dai mu ce alhamdulillah.
Fila, sabon shiri mai dogon zango.
Mata da aji aka san su, ko ke ba ɗaya daga cikin wa'innan matan ne?
Ban san shi ba, shi yasa ban same shi ba.
Aisha ko Laure ko Atine.
Ka ƙara tsawon kwana a duniya zan tabbatar ma.
Ko kai Abala ne, ko kai West ne, ko kai Abba Dorayi ne.
Wallahi ba zan ɗauki wannan ba.
Ai na san daidai kenan.
Amma ba zan bar san Labiba ba kamar yadda kake buƙata. Wannan shine ilimi da shi.
Ba na fata in ci darajar ta, ba na buƙatar cin darajar ta dan na fita komai.
Sai dai ki haƙuri, ta ɗara ki da abu ɗaya.
Bada umarni Real ɗan asali.
Ina fatan ka san bana saka kuma ba zan taɓa san ka ba.
Wannan ni hakan ya wadatar da ni.
Kowa ya ki sharan masallaci dai yayi ta kasuwa.
In dai har in mutuwar zaki to ki bari sai nan da wata ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shirin Fitila zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasara Film TV.
Gishiri kace sunanka ko?
Eh Alhaji, sunana Gishiri. Dan na fi buƙatar ɗanɗano.
To kuwa ka zo gidan ɗanɗano. Dan gidana ni daga kaji, zabi, kai wani lokacin har ɗawisu ana yankawa.
Alhamdulillah.
Eh, kuma za a dinga kawo ma.
Gaskiya ne.
Ni dai abin da nake buƙata da kai shine amana.
A tab, ai na fi kauri ma. Riƙon amana ba? Wallahi. Kai ko kai wallahi ko me ka ajiye? Saboda riƙon amana ai ni akwai tsantseni. Akwai riƙon amana.
To alhamdulillah. Dan an bani labari an ce duk wani ɓarawo ko wani ɗan fashi ko wani wanda ya gawurta kana iya maganinsa.
Ba ƙarami ba.
An ce idan kana guri babu wani ɓarawo ko wani mai laifi da ya isa ya kawo wargi.
Ai Alhaji, bari ka ji na gaya ma, ba zan dai rantse ba ko kuma kan mu kai da wata rantsuwa ko dafa Qur'ani ko wani abu. In ina tsaye a gurin nan, aljini bai isa ya gifta gurin nan.
Masha Allah.
Eh.
Irin kuɗin muke nema. To alhamdulillah tunda Allah ya sa ga shi Allah ya kawo ka. Abinda za a yi zan dinga baka 20,000 duk ƙarshen wata.
Allah saka da alheri yayi.
Eh, idan kuma na ga aiki yayi inganci yanda nake so zan ƙara maka ya koma 40,000.
To alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Ni dai abin da nake so da kai kamar yadda na gaya maka, amana.
Amana gaskiya ne.
In aka yi amana kuma wannan kajin.
Gaskiya ne.
To
Na gode sosai. Na gode Alhaji.
Sai a je a fara.
To ba matsala. Bari wannan. Kaga Sa'idu. Ina zuwa.
Dama na ce wallahi mun haɗu da ke a birni. Yau a gari in ji maki bako?
What is you? What is you and me?
Ta ina, eh? Ya za ki ce in tafi? A kan me kuma?
Wetin come be this?
Ka ji wata matsala kuma. Wallahi ni gaskiya na jima a garin nan, amma wannan ta nan zaki koma zaki kace.
Who you is?
Wai ina zaki? Eh? Eh? Eh, ni ban gane wannan ba. Wai ka harshen ki ne ya karye ko me? Hey wani ha? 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 To wannan wani koyare aka koya mata kuma ba sani ba. Na ce ha, da ta ce ha? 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 Ai ni wallahi tallahi ban gane wannan abu. Jummala ni gaskiya zan tafi ne. Eh, in tafi? Ha? Kai nake jin akwai 'yan China a cikin birni fa. Ni gaskiya kin ga dan uwana yana jira na, bari ma haɗu. A nan layin kike? Gaskiya ni you wallahi ko ba lafiya kalau nake, ba wani jiri. Wai ta ganin na haka yayi wai you wallahi ba lafiya ta kalau wallahi, tsaye nake ba komai ba abin da wai ke ni abin ya ban mamaki fa. Kai jimala eh binni.
You is who?
Who? Who, who, who? Eh?
Eh.
Ha?
Ah.
Ha?
Eh.
Ah. Ba matsala kan jummala gaskiya ta wuce aji na, amma haka zai zan daure kin ban mamaki. Allah. Ta goge here from kwana. Here from kwana. Jummala, kin goge.
Sai ka yi kuɗi. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni. Sai ka yi kuɗi. Gishiri sai ka yi kuɗi gishiri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da amun lafiya.
Lafiya kalau.
Zuwa ne ka taimaka mu.
In taimake ka? Kai yaro, baka san gadi nake a gidan nan ba? Ya zan in taimake ka? Mu je mu haɗuwar guzuma sasa ai tasa ji Hausawa. Uwa kwance ɗa kwance. Ai ba zai yiwu ba.
Fatauci ne na zo yi garin nan. Ban taɓa zuwa ba. Kuma ledan nan da kake gani kuɗi ne a ciki da yawa nake ɗauke da ita. Shi yasa bana so na je hotel na kwana ko kuma na je gurin wani guri wanda bai da tsaro.
Eh, ni ka burge ni yanzu na tabbatar kana da hankali da tunani. In ka je otal ka kwana, wai Allah barayi sai su bi ka. Kuma wallahi suka kwashe wannan kuɗi suna da yawa ko?
Kuma da na duba na ga gidan nan sai na ga gidan nan akwai karamci a cikinsa.
To, ka gani? Yanzu yadda za a yi, in dai kana so wannan, sai dai in dai gaskiya za ka biya ni.
Yanzu zan baka ₦5,000.
Ni zan karɓi 5,000? Ka kwana a nan? A'a ba zai yiwu ba.
To, zan baka 10,000. In ya so idan na baka 10,000 sai ka ce wa mai gidan ni ɗan uwanka ne.
Wallahi ba zan karɓi 10,000 ba. Yanzu kai a nan kawai shikenan mu je ga za mu matsala akan 10,000? In ce ma ni in ce kai ɗan uwana ne akan 10,000? Ha ba da Allah, ai ba zai yiwu ba.
To shikenan, kai nawa kake so a baka?
Eh? Za ka ban 20,000? To an gama. Yanzu yadda za a yi. Kaga kai saka yancan. Sacen kan in gama abin da nake tunda kaga abinci nake ci. Arziki na ya zo. Dama yana ya da kwanakin baya da na zage shi arzikin na saboda taurin da yake mu. Yau sasu daga nan saboda kuɗi. Ba da baka da matsala. Bari in gama cin abinci za ka zauna ko wani abin za ka yi? Wani abin za ka yi?
To shikenan. Yanzu idan gari ya waye sai na baka 10,000.
A kai ka isa? Ina aka taɓa haka? Ai sha yanzu magani yanzu. Ya yanzu magani yanzu ka ɗau kuɗi naka ba. Wayannan kuɗi lukudi da kake ajiye da su.
To shikenan. Yanzu kana da account number?
Ai yawancin mu ƴan binni ofe ne da mu.
To shikenan. To sa'a nan.
Yawwa. Bari in dinga gaya ma kana sawa. In sa takwas. A'a. Mala mai babban suna. Ai bari ki ji na gaya miki wallahi tun da na sa ido na ganki.
Bilal kika dawwama a zuciyata don in gaya miki. Ke ni fa ba zan taɓa cire ki a zuciyata ba wallahi.
Kai Gishiri, kai Gishiri, ku fa maza haka kuke da daɗin baki, sai mace ta ba ku zuciya ku zo ku ci amanarta.
Ai bari ki ji na gaya miki, ni Gishiri ba haka nake ba. Kuma in kika tsaya kika yi nazari, kika tuna tun a ƙauye Sultan ya zo yana son ki, ko ba haka ba? Amma ƙiri-ƙiri dan gaya miki da neman wata ƙafa na kau da shi, na tsaya da'iman a gurin, ko ba haka ba ne? Ko?
To Allah ya sa haka ne, gashi yanzu ka zo ka ga gidanmu, yanzu kai a ina kake?
Ai in kika je unguwar Saran Keke, kina zuwa kika tambaya kika ce ina ne gidan darakta na hukumar ayyukan jihar nan. To ai ni kin san dan uwana ne fa. Kin fa san ba ni dan gata ne a nan fa wallahi.
Haba, ka ce a babban gida kake?
A sosai ma wallahi. Kin ga gidanmu kuwa? An sa tayil an yaɗe shi da shi gaba ɗaya don gaya miki wata rana santsi ya kwashe ni. Wallahi da kaina ya rawu. Na ce wai me yake damuna ne?
Ayyo Allah, ashe tayil ya ja habibi.
Habba. Wallahi tallahi na ce to wai ko mutane wani lokacin bai ji ina fusga ni kaɗai.
To shikenan, a dai dinga addu'a, gida 'yan ƙauyen ku ne suka biyo ka daga can.
Wallahi. Wallahi. Na ce to ni dai laƙada ja abun da laƙada ja wannan kin ga kai wannan takalmin bari in je.
To
Eh, shikenan ki gaida gida.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye. Inda na kame gidan naku. An za a ci banza, banza ba ta samu ba. Sai a tashi a je gida.
Shikenan tun da haka kuka bana son tashin hankali.
Uban waye zai ɗauka mata waya?
Dama ai ba waya ce a hannunki ba.
Ni dai ba ni na ɗaukar miki waya ba, ba ruwana.
Kowa ya gani ya san na fi ƙarfin waya. Idan na shiga na fito ke sai ki ɗauka ki shiga. Ke daɗi na da ke shiga abin da bai shafe ki ba.
Yarinya a ce ta bi ta addabi kowa a gida.
Idan aka biyo ka da bita da kulli a yayin da Allah yake tare da kai, to tabbas da abin da aka nufo ka da shi yana zama tarihi. Ka yi ƙoƙari ka tsaya da ƙafarka domin Allah yana tare da kai a yayin da kake ƙoƙarin cimma gacin abin da kake buƙata.
Ke fito mana da gado mu kasa mu ci. Ki fito mana da gado. Kin kama kin kankame shi, kin riƙe shi naki ne? Ki fito da shi mu raba da ni da ke gundura gundura, kashi kashi, mu kasa shi kashi biyu, ki kwashi ɗayan kwashi ɗaya. Mun shiru da bakin mu ba wanda zai sani.
Gadon marayu, kin manta cin haƙƙin marayu bala'i ne?
To na rantse miki da Allah kowa sai ya sani, in ba duk unguwan nan sai sun sani ba Allah ya tsina.
Lokacin ramuwa yayi, ramuwar gayya ba?
Kamar yaya?
Kaga wa'annan jairin yaran marasa kunya duk sai sun komo ƙasa na wallahi.
Rikicin Gida.
Da nake taɓa naki albazazzaranci nake yi miki da shi? Ko yanzu kika ajiye sai na ɗauka na shafa. Ni ba kya taɓa nawa?
To kaman a haife ki ai na san Allah da
Ni za ka fuskanci a gidan nan amma da ni ba kowa ba.
Ka dai san halina.
Ai ko gobara ce ke wallahi ba za ki cinye ni ba dai.
Rikicin Gida.
Da gaske?
Kamar ya ka hana a fita.
So kike ina mai ke gurguwa?
Kada Allah ya sa ka zubar. Kai ka ce da gaske zuciya baki kirin.
Rikicin Gida. Samar da labari Baban Gida Bacirawa.
Uwa da kake samu.
A ba fa wata uwa da nake samu. Miliyan 15! Miliyan 15!
Yanzu a ce da hankalinka.
Ba gaisuwa ta kawo da ba ne kina ciki turo yaro ki hana shi fitowa.
Tsara labari Sadam Jajira.
Ai an gama na ma tattara na ban mata. Ba wai haka ba ne.
Ubanta bai zage mu ba. Ubansa, uban nashi ma ubansa.
Wato yanzu bayan na to muka haɗu da ɗan dolo. Magariba baya yi, isha ma baya yi.
Wani kala salo na canza akan magadan. Haba, haba Harira, wallahi tallahi da na biyo ki da gudu, na rantse da Allah, gida kike mun ke ce ba ke bace wallahi ban sani ba.
Mashirin shirin M Boy Official.
Ni ne mahaifinki, ni ne babanki yanzu, ni ne wanki, ni ne komai naki.
Duk 'yan iska ne daga 'yan tasha sai 'yan kwalta.
Mata ka raba takalmin kaza.
Ni dama ba wani abu ba ne.
Nace liman me ya sha ne?
Rikicin Gida.
Faruwar fitina ce yasa muke kirkirar ka bata domin halal ne ka neme ta.
Ha me ke daman ka haka?
To ai duk laifin ki ne, na ce miki zan tashi gobara a gidan nan kinki.
Ka ci kai. Sai ka ce kake.
Zuwa dan wani lokaci.
In bayan an yi saki wannan shari'a bata hana ba.
Wanda ya ba da umarni Usman Nade, the experienced director. Rikicin Gida.
Wallahi sai na fasa masa kai.
Bari ki ji na gaya miki ni fa wajen bazawara ta nazo.
Ni ba na ɗaukan bura uba kin sani ko?
Kin manta zaman doya da manja da muka yi da ke.
Kwashe ki da tafi ba Allah ya.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Rikicin Gida TV.